أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin warware sihiri cikin yardan Allah. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, in dai ya kasance kana fama da sihiri a jikinka, sihiri kala-kala aka yi wa mutum. In dai akwai sihiri waɗanda yake dakatar da harkokin mutum, kuma akwai sihiri wanda idan aka yi wa mutum sai ka ga duk abin da mutum ya sa a gaba baya samun nasara. Duk sihiri kala-kala ne, kowace iri sihiri, kowane irin sihiri aka yi maka, insha Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, Allah zai warware sihirin da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Ana samu ganyen tumfafiya, ganyen tumfafiya ake samuwa amma a ranar Asabar. A ranar Asabar zaka je ka tsinko ganyen tumfafiya, ganyen tumfafiya wanda ya kasance ba bai bulle ba, cikakke wanda bai bulle ba, zaka samu guda bakwai. Idan ka samu wannan ganyen tumfafiyar guda bakwai, daidai ƙarfe 2 na rana, abin da ya fara daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3, sai ka yi rubutu tabbati da abi lahabi wa tabba ma agina an maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahab wa mar'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Ana rubuta kafa ɗaya akan kowace ganya. Idan aka gama wannan rubutun sai ka shanya shi a cikin ɗaki, ba a so ka shanya rana. Idan ya bushe sai ka dake, kana dakewa kana tankade sai ya zama gari. Idan ya zama garin, wato a ranar Asabar shi ma zaka, a daren Asabar, wato ranar Juma'a kenan, washe garin Asabar shine zaka aikata wannan aikin bayan in ya bushe. A ranar Juma'a, wato dare, wato daren Asabar kenan. Na'am, a daren Asabar dare idan ya raba biyu, sai ka ɗau wannan garin maganin, sai ka dan sa ruwa kaɗan, ba wai wani ruwan da ba shi da wani yawa, domin wannan ruwan da ka san zaka shafe jikinka da baki ɗaya, kuma wannan abun ba zai ragu ba. Ina fata an gane. Idan ka sa wannan ruwar a cikin ɗaki kai kaɗai, idan dare ya raba, kai kaɗai ake so ka kasance a cikin ɗaki, domin idan kana cikin aikata wannan aikin, idan wani ya same ka a gurin, wanda ya ganka ɗin nan zai iya kasance ya samu matsala ido. Ina fata an gane. Zai iya kasance ya kamu da matsalan ido mai tsanani. Da siyasa ba so wani ya same ka a gurin. Idan zaka iya kulle ƙofa ta baya. Na'am, idan ka sa wannan ruwan a ciki, sai ka kwaɓa wannan garin maganin, sai ka tuɓe jikinka da baki ɗaya, sai ka shafe jikinka baga ɗaya daga sama har ƙasa. Ina fata ka gane. Idan ka gama, in dai abun ya, idan ka gama ka shafe jikinka da baki ɗaya, sai ka mai da kayanka, za ka iya je ka kwanta. Wato da asuba idan ka tashi sai ka gan jikinka ya yi wani kore-kore, babu wani damuwa, sai ka je ka yi wanka.
Sai ka je ka wanke jikinka da baki ɗaya. Za ka iya yin wankan sabulu ka wanke shi sosai, amma za ka ji jikinka ba wani ƙarfi idan ka farka ɗin nan, babu wani matsala. Alama ce wannan maganin ya ratsa ka sosai. Wannan karya sihiri ne mai kyau. Idan ka yi shi sau ɗaya, za ka iya yin shi sau ɗaya, amma in dai wannan sihirin ya daɗe a jikinka sosai, ko saboda akwai wani sihirin da zai daɗe a jikin mutum kuma sai ka ga an yi maka sihiri da yawa, ka yi ƙoƙari ka maimaita shi sau uku a jere. Insha Allah duk komin ƙarfi sihirin Allah zai warware shi bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin na warware sihiri ne mai kyau da Allah a yi ƙoƙari a jaraba, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓan mu a kan number wayan mu, ko ka kara tuntuɓan mu a kan WhatsApp number, ko ka ajiye mana sako a kan comment section, amma kar a tura sako a WhatsApp. Domin idan ka tura sako a WhatsApp in ba mu duba ba, kar a yi fushi saboda akwai sakuna da yawa a kai, zai iya kasance ba za mu samu duba sakonka da wuri ba. Sai ya sa muka ce ka kira mu ko ta waya kuma ko ta WhatsApp, ko ka ajiye mana tambayanka a kan comment section. Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Dukkanin abin da ya dame mu, ya Allah ka yi mana maganin sa dan girman Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.